Muhajir, muhajir, kai ta lesa wasu duk adadin su tun daga na farko irin Abubakar Siddiqu har zuwa mutum na ƙarshe, Allah ya karɓe shi, Allah ya karɓi tubansa. Wal ansar, duk mai karɓa wannan suna al ansar, tun daga mutum na farko irin su Abu Ayyub al-Ansari har zuwa ba ansari na ƙarshe, Ubangiji ya karɓi tuba ne. To me ya taka kai har ka zo kana zagin su, kana ɗauko su ƙananan laihuka da suka yi? Ai wani sahabi kaza ya gudu daga wurin yaƙi, ai wani ya je ya faɗa ma mutane cewa annabi yana nan ta yi a wurin su, ai wani ya je zakka, karɓan zakka ya yi ƙarya. Da haka irin waɗannan, tunda hadisai da ayoyin Alƙur'ani suka zo mana da labarin su, sai mun karanta. A Allah ne ya faɗa, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. To in dai kana da adalci, lokacin da kake karanta in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, me yasa baka karanta laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usra? In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ko wani fasiki ya zo muku da wani labari, ku nemi bayanin wannan labarin. To wannan sunan an kankare shi. Me kankare shi? Faɗin Allah laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar. Dan wannan da kake ce ma in ja'akum fasiqun yana cikin muhajiri ne ko ansar. Da duk sahabban manzon Allah, Allah ya gafarta musu. Dama ba masumai ba ne. Mu aqidar mu ta ahli sunna wal jamaa, ba sahabin da yake masumi. Duk sahabban manzon Allah suna iya kuskure, amma kuskuren su, in dai kana da adalci, ba komi ba ne in ka auna shi da tatabubun kyawawan ayyuka da suke da shi. Amma idan ba ka da adalci, abin da an misalin ka, misalin kai ne kake zaune da wani mai dukiya sosai, sai lalaba yana son ya sai fiye wata ko kuma wannan ruwan buta na wasu naira 150, baya da naira 150, sai ya ce akwai canjin naira 150 gare ka? Sai ka ce eh, ranka daɗe, ga 150. Ya ce to ashe a kawo ruwa. Sai ka kawo mai ruwa sai ya sha. Za ka koma gida sai ka ce Alhaji tafiya zai, sai ce to ba matsala, ga miliyan 5 a je a ɗan gyara gida. Sai da ka sai ka dawo ka ce Alhaji, na ranta ma naira 150 na sai ma ruwa, ko ka manta baka ba ne ba. Dan Allah kana da hankali? To mutumin da yake ganin kurakuran sahabban manzon Allah, wannan shine misalin shi. Allah ya shiryar da mu.